Amma da sha'aninka ya girma, ya zama ubangijin da ka ce abi sai ka gwama shi da sunan ka dan ka amanta ka. Saboda wannan shine kiran sallah na farko da Bilal a Ka'aba. A Mugira dan Shu'ba ya tadda Mu'awiya dan Abu Sufyan ya yi tagumi, ya haɗa gwiwa da kumatu. Sai Mugira ce mashi, ya amir, me kake mu tagumi? Waɗannan mutane ko ma sun ja cikinsu babu, ba wai mai makami ko ofis ba, a gwamnatin ka ko ma sun ja babu, ba jinin annaba a gwamnatin ka babu, mai goyon bayansa babu, me kuma rage maka? Sai ya ce wai haka kai canka wannan ɗan aba harshen ɗin nan wai ya nufin manzan Allah. Baka ji kullum so biyar sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, baka ji ba? Ya ce abaitu illa dafanan dafana, sai na bi da cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Annabi bai sha mana. Hayya ala khairul amal. Ibn Hazm al-Andalusi ya fita da cikin littafinsa, in ka duba Fiqh Sunna juz'i na biyu na Albani, a juz'i na farko na Albani ya kawo magana cewa manzon Allah da ya bar duniya ana kiran sallah ana cewa hayya ala khairil amal. Amma khalifa da ya daidaita manzon Allah da bai sha ba. Ma'ana hayya ala khairil amal, al khairul amal shine muhabba ka Fatima Zahra, shine san Fatima Zahra. Bayan kayo wilaya ka shaida Allah shine Allah, manzon Allah manzon Allah ne. Ku zo zuwa ga sallah, ku zo zuwa ga sallah, ku zo zuwa ga babban rabo, ku zo zuwa ga babban rabo. Kuma ka shaida Aliyu hujjatullah, daga ce kuma hayya ala khairul amal, ku taho zuwa ga mafi alkhairin aiki shine ƙaunar Fatimatu Zahra. Suka ce cikin abin da suka yi na kare alƙadarin manzon Allah, kamar yadda Agani ya kawo, a Tabarani ya kawo, Tarihin da Mashki ya kawo, Balazar ya kawo, cewa wata rana ma'aiki wai ya aiki a Zubair bin Awwam a wata buƙata. Zubairu ya tafi ya dawo, sai shiga gidan manzon Allah, ya da manzon Allah baya waje, ya shiga har ɗakin manzon Allah, ya tadda manzon Allah ma'aiki lulluɓe da iyalinsa, matarsa Ummu Salama, a mayafi ɗaya. Ɗakin ya tura, sai annabi ce mai shigo. Ya shigo kuma sai ya buɗa mai na mayafin, sai Zubair bin Awam sai ya zamna ciki a matsayin shi da uku, ga annabi, ga Ummu Salama, ga kuma Zubair bin Awwam a mayafi ɗaya. Kwatanta da ubanka wanda mai amince ma waccan ruwaya ya kwatanta da uban shi, ba baban shi ba, malamin shi ma ya yake shi. Haka aka ce maza lalai. Kamar yadda ainihin Hisham bin Marwan ya tadda wasu mutane suna ɗawafi, ma'ana suna neman tabarruki a kabarin manzon Allah. Me ya ce? Shi ma Ibn Hajar al-Asqalani da Tabaqatu da Ibn Sa'ad Tabaqatu da Kubra sun fitar da wannan. Sai ke cewa kuna ɓata lokaci. Wannan musulmi ne ba, Ibn Hisham. Za mu karanta shi don kowa ya shi lokaci ya ba mu. Ai haƙuri ne wannan magana. Wayannan abubuwa su suka haifar da aka zo Karbala. Can wajen Allah an tarwatsa Allah, amma Allah kafa, amma Allah hannu, amma Allah kai, amma Allah kujera, amma Allah tafiya. Har ma Sheikh Islam ake ce mashi to Allah na da gemi ce eh bai rasa ba. Haka haka ya faɗa Ibn Taymiyyah cikin Ihya Sunna nashi, Minhajus Sunna da Ibn Taymiyyah ko fatawa. To al'aura ce ba a rasa tunda ai namiji ne. Ya yake zama ce yana zama kan kujera da takalmin shi diddige waje a kafa ɗaya bos ɗaya. In ya sauko sama ta ɗaya haka yake, in ji Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna. To kaga Allah bai sha ina Allah bai sha. Ya ce ya kuke neman tabarruki ga ƙasusuwa da katakai? Ai wannan mumbari katako ne, wannan kuma ƙasusuwa sun koma rumadan turbuwa sun riddige. Ku koma can ku yi ɗawafi a fadar Sarki Abdulmalik. ‘Ya'yan Marwan bin Hakam jikokinsa dama da ke ce Imam Ali ke ce ma ‘ya'yansa lokacin da aka kawo Marwan daga yaƙin Jamal, an kamo Marwan yaƙin Jamal ko Siffin, an kamo Marwan, sai ta kama kafa ga Imam Hassan da Hussein, kamun kafa, sai suka ce, "Baba, a saki Marwan." Sai Imam Ali ce mashi, "Kuna ganin haka?" Muna ganin a sake shi. Sai ya ce zai yi mulki da shekara 100 kuma zai gasa ma al'umma wuta a hannu. Irin su ‘ya'yan shi ne suka zo ƙarshe suka yi mulkin Banu Umayya, irin su Sabbah ɗin nan wanda ya rusa Ka'aba, ai ɗansa ne, jikansa ne ko ɗansa. Suka zo suka ce ba a neman tabarruki ga manzon Allah, mutum ne adi kamar kowa. Shari'a ta nuna ana neman tabarruki ga annabawa da wurarensu da su da abin da ke da alaƙa da su. Neman tabarruki busaƙin nabi, busaƙ kaki ko tufi na manzon Allah, ya zo a Bukhari daga Sahl bin Sa'ad cewa fi kitab al-Magazi inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsara amincin Allah tabbata gare shi, kale yawmul Khaybar, ya ci ranar Khaybar, gobe zan ba da wannan raya, wannan tuta ga wani mutum wanda Allah zai buɗe a hannunsa, kuma yana son Allah da manzansa, Allah da manzo suna son sa. Babatan nas da masu ka kwana suna ta kai da kawo bakin hemar manzan Allah, kuma kakkaf ɗinsu ba wanda ba a koro ba, kakkaf ɗinsu wa'annan jaruman mutum 10 ba wanda manzan Allah bai ba tuta ba, amma ya dawo a guje. Amma da ya ce gobe zan ba da tuta ga wani namiji, ba za a dinga hanga mana dinga kuma ne waje. To haka ne mutum hadisin sahih matawatar an san shi. Maza Allah wansa hake sai ya ce ina Ali bin Abi Talib? Aka ce ina can idan shi bai lafiya. Maza Allah ya mai tofi, wannan idan shi warki. Tabarrukan wannan kowa zauna da amma sai annabi kamar kowa. Akwai Ummu Ma'bad, lokacin da Allah ya fito hijira da shi da ɗan rakiyarsa, ruwa ya yanke masu, ya nemi wata mata da ake mata Ummu Ma'bad a gidan da ke kan hanya, suka nemi ruwa ta ba su, sai manzo Allah ya kuskure baki sai ya watsa ga itace da ake ce ma ausaja, itatuwa, wata itace ce ake mata ausaja, tana ya kamar 'ya'yan kurna. Annabi na watsa wannan ruwa ga cikinta sai ta yi ‘ya'ya suka koma kamar ‘ya'yan gwanda, ganye ya koma kamar ganyen gwanda, icen ya koma mai kyau. Wannan yawun manzan Allah ne. Amma sun ji annabi kamar kowa ne. Shin wancan annabin da ke bawali shi zai wannan? Annabin da bai da kishi shi zai wannan? Zai shigar da wani mutum a ɗakin sa cikin mayafi da matar shi zai wannan? To wannan annabin ko ne ba dai annabi ba, dai annabi ba. Annabi ma annabin kunya aka ce manzon Allah ya fi kowa kunya, kamar amarya a ɗakin ta daren ta na farko da mijinta. Haya babu cin kunya ne. Ya daga kunya zai wannan? Ko kuma ce abin da za a kai Fara kotu kenan, amma da gangan wannan sasa ce. Wai ya ce ma wai a cikin ruwaya, cikin fatawa da ka'id ya yi fatawa bai wuce sati, bai wuce wata 2 ba. Ka'id sai kawai ya ce daga cikin mafificin jihadi a wannan zamanin ya kar waɗannan hadisan. Fatawa ce da ka ina dan wasa maka shi ya su. Wayannan hadisan masu ɓata shekariya manzon Allah. Wani Umar suka kirkire su shine jihadi mafi girma a yanzu bayan makawama da Yahudawa. Wai wata mata ta ce ma'aikin Allah, ina da buƙata da kai. Sai ce ke nemo wuri inda ba kowa, ƙwaro ko wani sako inda jama'a ba su wucewa, in biya miki buƙatar ki. Wai annabi suka ce ma wannan za su yi musulunci. Yakan je gidan Umma Haram a Quba, mil 5 tsakanin gidan annabi da kuɗin da take. Wai annabi kan je miji ta ba nan ta dawa, ya dafa mashi abinci ya ci, ya aza kanshi bisa jikinta tana kashe ma annabi kwarkwata. Wannan sharar man Umayya mata. Annabin ka bai sha ba. Suka ce ya dinga yin bacci, sai aka ce a waƙa aka ce a salatu khairun minan nawmi. Wai annabi aka ce ma wannan, wai a salatu khairun minan nawmi. Wancan ya ce Hanzala akwai ɗansa ya zo a cikin al-Isti'ab da Musnad Ahmad bin Hanbal, ya ce ina ƙarami kakana ya kai ni wajen manzon Allah, ina da ciwo a kai, wasu kuraje da kamar kanshi bai da gashi haka kamar sanko sanko. Sai baba kakana sai kai ni wajen ma'aiki, sai ma'aiki sai ya dafa, ya yi mana addu'a, ya dafa daidai inda wannan sankon na wuce kawai sai gashi ya bayyana. Sai za kuma ni da an ce mutum bai lafiya, in dai ciwon kai ne, sai in shafi wannan muhallin na kai, sai in shafa ma wannan bawan Allah, shi kuma sai warke. Kaji manzon Allah. Suka ce ba a tawassuli, ba a cewa dan Allah dan annabi, in kace kai shirka. Rawahu Ahmad bin Hanbal wa Turmuzi wa Ibn Majah wa Baihaqi an Usman bin Hanif. Wannan littafin sunna ne kuma sahihai. Wani mutum ya zo wajen